نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أن رجلا من الأنصار جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يسأله ويطلب منه مالا، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أما في بيتك شيء؟ فقال رجل: بلى يا رسول الله، حلس نلبس بعضه ونبسط بعضه وقدح نشرب فيه الماء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ائتني بهما. فجاء رجل بهما، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يشتري هذين؟ فقال رجل: أنا آخذهما بدرهم. فقال: من يزيد على درهم مرتين أو ثلاثا؟ فقال رجل: أنا آخذهما بدرهمين. فأعطاهما إياه. وأخذ النبي صلى الله عليه وسلم درهمين فأعطاهما رجل فقير أنصار، وقال له: اشتر بأحدهما طعاما فانبذهما إلى أهلك، واشتري بالآخر قدوما فأتني به. فاشترى رجل قدوما وجاء به إلى رسول صلى الله عليه وسلم، فوضع له رسول صلى الله عليه وسلم يده وقال له: اذهب فاعتتب وبع ولا أرينك 15 يوما. فذهب الرجل يجمع الحطب ويبيعه، ثم رجع بعد أن كسب 10 دراهم واشترى ثوبا وطعاما. فقال له رسول صلى الله عليه وسلم: هذا خير لك من أن تجيء المسألة نكتة في وجهك يوم القيامة. إن المسألة لا تصل إلا لثلاثة: لذي فقير شديد، أو لذي جرم كبير، أو لذي دم، أو لذي دم. رواه أصحاب سنن أربعة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وشكر لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، عباد الله، موضوعنا اليوم الأمل. Bayan Allah, farko muna gwada Ubangiji sarki maraki mai iko mai komai, wanda da ikonsa da ramansa ya ba mu wanga rana kyauta, Ranar Juma'a mai albarka, mai fadala. Muna roƙo Jalla wa Ala ya kara mu rai da lafiya. Bayan Allah, yau zancen da muke da shi, ko maudu da muke da shi, shine maudu ko magana batun aiki. Aiki ma Ibn Adam, mutum musulmi, za mu yi magana kan aiki. Mai addinin musulunci ya yi muna magana batun aiki a cikin rayuwar mutum. Akwai wata hadisi an Anas bin Malik ya rubuto wannan hadisi, yana ba mu labari, yana ce, anna rajulan min ansar jaa ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wai wani mutum Madina ya zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana tambayansa neman kuɗi, ma'ana yana roƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam neman kuɗi cewa ya bashi kuɗi. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana tambayansa, amma fi baitika shay'un, shi a cikin gidanka baka da wani abu? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambayansa, a cikin gidanka baka da wani abu? Yace, eh ya manzon Allah, ina da wani abu, ina da abin tufa da kaman kaf kuma na shan ruwa. Ma'ana abubuwa biyun ga ya ce yake da shi a gidansa. Wa yana da abin tufa, shine kaman zani wanda ake rufewa, ko abin tufa, kuma yana da kaf, abin shan ruwa. Shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, je gida ka kawo su, je gida ka kawo abin tufan nan da kafin da kake shan ruwa ka kawo su. Shi je gida kawo wannan. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man yashtari hazain? Yana tambayan sahabai da yana zama da su, yana tambayan su kamar wani cikin ku zai sayi wanga abubuwa biyun ga, wani ne zai sayi? She wani sahabi ya ce, ni na sayi wanga abubuwa biyun ga da dirhami guda. She annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, wa zai kara akan wanga dirhami guda ya sayi wanga abu? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi magana so biyu har zuwa uku, yana tambaya wa zai kara kan wanga dirhami ya sai wanga abu. She wani sahabi kuma ya ce, anna akhuzuhuma bi dirhamain, ni na sai wanga abu biyu ga da dirhami 2, mu ce kaman 500. She annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya doke ba wanda ya ce ya sayi wannan abu dirhami 2. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam she doke ba wannan mutum da ya ce ya sayi dirhami 2. Bayan wannan she annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya doki dirhami 2 ya ba wannan mutum Madinan da ya zo yana tambaya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam taimako kuɗi. She doki wannan kuɗi ya basa. Baya ba shi wannan kuɗi ce, ishtar bi ahadi ma ta'aman, wai doki a cikin dirhami 2 nan, doki guda ka je ka sai da abinci. Idan ka sai abinci ka kare, ka je ka duba iyalinka, ka ciyar da iyalinka. Sheshe a makakan dirhami gudan da ya saura, shiga kasuwa ka je ka sai mini ada, sai ada abin yanka ya tashi nan, ke dai je ka sai. Idan ka je ka sai wani ada, sai ka zo mami annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bawa Allah ya sai doki wannan dirhamin gudan da ya saura, sai je sai wannan ada da wannan, ya zo wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya doki wannan adan ya sa cikin hannunsa, Ya sa cikin hannunsa ya ce, bawan Allah, shiga daji da wangan ada, shiga kwai da wanga ada, je ka yanka itacuna ka daure, ka kawo kana sere. Je ka daure itacuna, shiga daji, shiga kwai, je ka yanka itacuna kana dorewa kana sere. Amma ban so in gani ka, idan ka wuke, ka zo mini bayan bakwai biyu. Kar in gani ka har zuwa bakwai biyu. Wanga mutum she yaka, ya ɗauki wannan ada, wannan abin yanka itacunan, ya shiga daji, ya je yana yanka itacuna yana dorewa, yana kawo yana sere. Bayan Allah, ba lokaci da yawa, wanga bawan Allah a cikin wannan lokaci kadan ya samu dirhami guda guda 10. Hal ya shiga cikin wannan dirhami kuɗin, ya sayi kaya tufafi, wanda ya saura kuma ya sayi da abinci shi da iyalinsa. Ya zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير لك من أن تجيء مسألة. Ka gani abin da ka je ka yin ga, ya fi maka alkhairi da gobe kiyama zuwa neman wajen mutane, zuwa rokan mutane, alhali kana da ƙarfi ka yi aiki. Gobe kiyama, rokan nan zai zama alama a cikin goshinka. Gobe kiyama ana gwada kamar wangani shi ne wanda ke rokan mutane, alhali yana da ƙarfi yi aiki. Bayan Allah, bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanga magana, she ya ce mai kaman, ka gan tambaya, mutum ya tambaya ba laifi ba ne, amma su wani ne addinin musulunci ya ba anya suna bara, suna roka, su wani ne addini ya ba da anya? Bayan Allah, addini bai bar komai ba. Addinin Islam bai bar komai ba. Addinin Islam ya gwada mana komai dilla dilla, sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma lahira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, waɗanda ya kamata su roka, su ta bara, su ta bin mutane suna roka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, innal mas'alata la tasluhu illa li salasatin. Wai ka gani roka bai dace ba shaida mutane uku, shaida kan mutane uku. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, lizi fakir shadid, shine talaka tsoho wanda bai yayi aiki, yana tare da tsofontaka, manyantaka, ga talauci. Wanga addinin musulunci ya ba shi anya ya roka ya ci abinci, ya roka ya biya bukatansa. Ya ce, auzi gurumin kabirin, yana neman taimako, ana ya ba shi taimako, ya zo ya nema taimako ba laifi. Ya ce, auzi damin alaidiya. Ya ce, na uku, ko kuwa wanda misali kaman ya kashe wani akan kuskure, da ya kamata ya kashe wani kuma a kashe shi. Cikin shari'ar musulunci, idan mutum ya kashe, ana kashe shi. Amma idan ya yi kashe kuskure, akwai kan da addini ya gwada kuma. Wannan nan idan ya yi kashi, yan waɗanda aka yi kashi suna da anya su ce a kashe shi a rama, ya kashe babanmu a kashe shi, ya kashe ummanmu a kashe shi, ya kashe yayana a kashe shi. Masu wanda aka yi kashi suna da anya su da aka. Na biyu kuma suna ce kamar a'a, mu ya kashe babanmu, ba mu so a kashe shi, ya biya kuɗi. Ya kashe kanina, ban so a kashe shi, ya biya kuɗi. Ya kashe matana, kada a kashe shi, ya biya diya. Ya sa irin wannan, idan an yanka kuɗi an ba wannan mutum, bai da kuɗi ya yi wannan biya ya samu rai, akwai anya ya zo ya roka, akwai anya ya zo ya yi bara, akwai anya ya bi mutane ana neman a yi mai taimako saboda a yi fanshan ransa. Waranga abubuwa ko waranga mutane suna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam A cikin wanga hadisi ya gwada cewa kaman ya kamata idan suna nema su yi roko ba laifi. Bayan Allah, mu tambaya wanga hadisi manyan-manyan maluma suka rawaito, su Abu Dawud na cikin aka rawaito mana wanga hadisi. Idan za mu sa kan wanga hadisi kadan, mu tambaya juna kan da wanga zamaninmu, rokan da ya zama muna kaman addini ya ba da anya, aka muke yin roka ya zama kaman addini ya ba da anya cewa a yi bara, kaman addini ya ba da anya a yi roka. Ba haka nan ba ne, ba haka nan ba ne. Addini bai ba da anya mai lafiya, mai koshi da lafiya yana roka ba ko yana bara ba. La, addini Islama ya horo al'ummansa da aiki, a yi aiki, a yi aiki a ci, a yi aiki a duba iyali, a yi aiki a yi aure, a yi aiki a tammaka addinin musulunci. Addininmu bai ba da anya a ta yawo ana bara da lafiya da ƙarfi, wannan ba daidai ba ne, haramun ne a cikin Islam. Idan mutum na da lafiya, yana da koshin lafiya, shi ka zama mai bara cikin mutane, wallahi ba daidai ba ne. Bayan Allah ba daidai ba ne. Zamanin mun ga ya zama kamar abin da ya zama halal cikin addini. Wannan suna da lafiya da ƙarfi, rokan su mai yafi wanda ba su da lafiya. Abin da muke gaishe. Bayan Allah mu ji tsoron Allah. Bayan Allah mu ji tsoron Allah. Ana tambaya ma huwa al'amalu, wani abu na aiki? An ce aiki, wani abu na aiki? Malumma suna ba da bayani cewa aiki ma'anarsa na da yawa, ma'anan aiki na da yawa. Amma abin da za mu yi magana, idan mun zo cikin addini, wani abu ake kira aiki a cikin addinin musulunci? Aiki cikin addinin musulunci shine ne biyayya Ubangijin Allah, aiki ne a cikin addini. Ibada aiki ne a cikin addini. Kusanta da Allah aiki ne a cikin addini. Yana da kyau. Sallah aiki ne, azumi aiki ne, hajji aiki ne, layya aiki ne, kowane aikin kirkin aiki ne a cikin addinin musulunci. Allah Ubangiji yana magana cikin Qur'ani ya ce, fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilun minkum min dhakarin aw unsa ba'duhum min ba'd. Cikin suratul Ali Imran haka Allah Ubangiji ya magana 195 cikin suratul Ali Imran. Allah ce ni Ubangiji Allah na amsa masu aiki, masu bauta na, masu ibada da aikin da suka yi, ni Ubangiji Allah ina karba musu aikinsu. Mace ya yi aikin kirki, Allah na karba ya bashi lada daidai. Namiji ya yi aiki, Allah Ubangiji na karba ya bashi lada daidai. Allah Ubangiji ya horo mu mu yi aiki, mu nemi guzuri a wurin shi Allah, wannan kuma aiki ne ta bangaren ibada. Bayan Allah muna da aiki na biyu, aiki na duniya. Cikin duniya ya kamata mu yi aiki, mutum ya kamata ka yi aiki. Aiki duniya shi ne me? Kamar mutum ka koya aiki, aikin hannu aiki ne, aikin duki aiki ne, aikin mason aiki ne, aikin kafinta aiki ne. Bayan Allah, aiki kowane aiki ya zama halali a cikin musulunci, aiki ne ya kamata mutum ka isa. Aiki dukan da ya zama halali mutum ya kamata ka isa. Bai da wai yana da girma ko bai da girma. Ya kamata mu yi kokari. Bayan Allah, kiwo aiki ne, noma aiki ne, carpentering aiki ne, aiki ma'ana shi na da yawa, aiki na da yawa, business aiki ne, sayar da sayarwa aiki ne, kasuwanci aiki ne. Bayan Allah, wanga duka ya kamata musulmi mu gane. Addini ya horo mu da aiki. Addini Islam bai horo musulmi ya zama ba wani abu ba, ba sana'a ba komi, ba daidai ba cikin addini mu na musulunci. An tambaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyul kasb al afdal, wani aiki yafi ya kai manzo Allah? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, Amalu rajul biyadihi, wai mutum ya yi aiki da hannunsa, mutum ya nemi aiki da hannunsa da zufansa ya ci, wannan ya fi mai alkhairi. Mutum kana da lafiya, ko doki lafiyanka ka je ka yi aiki, ka ci kai da kanka, ka ci da iyalanka da iyayenka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai wannan shi ne, wannan ya fi zuwa yawo ana bara, wannan ya fi zuwa ana yawo ana roƙon mutane, alhali ga lafiya ga ƙarfi ka iya ka yi wani abu. Addinin Musulunci ya horo mu cewa mutum ka yi aiki da himma, ka yi aiki bayin Allah, wai ka yi aiki. Addinin Musulunci ya horo mu da aiki. Matuƙar kana da lafiya, kana da ikon aiki, ya kamata ka yi aiki. Amma jama'a, mun koma da aiki baya, wa khasatan mafi mu musulmai ba mu aiki, muna zaɓar aiki. Kowa na so ya zama office, kowa na so ya hau plane, kowa na so ya zama lore. Ba haram ba ne, amma ba dole ba idan baka samu na office. Bayin Allah, idan baka samu office ba, yi aiki duke, aiki ne. Aiki carpenter aiki ne, aikin mason aiki ne, driving aiki ne, wanga baban ka aiki ne. Musulunci ya ba da hanya a yi sa. Amma yau ba mu yi, muna zaune. Ya sa yau musulmai mafi yawa ba mu iya mu yi ma kanmu wani abu, sai an yi muna. Ba mu iya mu kanmu. Masallaci ba mu iya mu gina kanmu sai an gina muna. Rijiya ba mu iya mu kanmu sai an yi muna. Makaranta ba mu iya mu kanmu sai an yi muna. Saboda me? Ba mu aiki, mu iya mu duba kanmu. Ba daidai ba ne. Bayin Allah, saboda muhimmancin aiki, mu koma cikin Qur'ani, cikin suratul Juma'a aya 10. Allah Ubangiji yana ba mu labarin muhimmancin aiki. Yana ce, fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Inji Allah Ubangiji a cikin suratul Juma'a aya 10. Allah ya ce, bayin Allah, iza an yi kira ranar Juma'a, kamar Juma'a muke aka, gashi an yi kira, wanda na store shi ya kulle store, wanda na drive ya saya, wanda na aiki ya bari, ya zo yi sallah, shi ne daidai Allah ya ce aka. Amma mu duba saboda muhimmancin aiki, Allah ya ce, kun zo kun yi bauta kun kare, ya ce, fa iza qudiyatis sala, wai idan kun gama sallah, an kare sallah, Allah bai ce mu ko mu je mu yi kwana ba. A'a, bai ce mu je mu yi kwana ba. Bai ce mu je mu zama ba. Ya ce, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Wai ku wasa da kanku, ku shiga cikin gonakinku, ku koma wurin aikinku, ku je ku neme min fadlan Allah, ku je ku nemi abincin kanku da abincin iyalanku da abincin iyayenku, ku je ku yi aiki. Allah bai ce idan mun kare Juma'a ka je ka yi kwana ba. A'a, Qur'ani ya faɗi. Ya ce saboda muhimmancin aiki, da Allah ya ce bayan Juma'a mun yi sallah mun kare mun gaji, a je a futa. Allah ce la, fa iza qudiyatis sala, idan kun gama sallah, kar ku je ku yi kwana, kar ku je ku zama banza, kar ku je kuna fira banza. A wai ku koma, fantashiru fil ard, ku koma wurin da ku fito, a wurin kasuwa, a wurin shopping ka, a wurin kafintan ka, a wurin mesh, ku koma. Wabtagu min fadlillah, ku nemi fadlan Allah, ku nemi arzikin Allah, ku nemi taimakon Allah. Yace zalik, wannan shine yafi muku alkhairi. Yace wa zkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Sannan kuma ku yawa ambata Allah, ku yawa godiya Allah, wannan zai bar ku zama masu tsira, masu dacewa. Bayin Allah, wanga aya ma da kanshi ya gwada muna muhimmancin aiki. Bayin Allah, aiki cikin addinin Musulunci wajibi ne, ya kamata mutum kai aiki. Bayin Allah, Musulunci ya ce bai kamata mutum na zama banza ba, kuma yana da iko ya aiki. Wanda ke da lafiya, yana da ƙarfi ya aiki, in ji wai ya zalunci kanshi. Wanda ke da lafiya, Allah ya baka lafiya, ga lafiya garam, ga ƙarfi, ga ido na nan, hannu na nan, kafa na nan, kominka na nan garam, she baka aiki, wai ka zalunce kanka. In ji wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana muna haifa, yana muna haifa da roka, yana muna haifa da bara akan wanda bai kamata yi bara ba. Allah za yi maka haifa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yi maka haifa.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce al-yadul ulya khairun min al-yad sufla. Wai kun gani hannun da ke bisa haka, hannun da kana zuwa kana roka yana sa maka haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce wannan hannun ya fi alheri, ya fi maka alheri. Hannun da ke sa haka, ma'ana yana bisa haka yana sa, wai ya fi alheri da hannun da ke karba, ke kasa ke karba. Ma'ana ya ke wanda kana roka shi ana sa maka, wanda ke sa maka nan ya fi alheri da kai. Kuma ya ce kun ganin roka, wanda ya zama da aikin shi roka ya bata mutunci shi gaba ɗaya. Ka rena kanka gaba ɗaya, ka kawo kanka kasa gaba ɗaya, ka rena kanka, ka rena yayanka, ka rena mutane ka duka. Matuka kana da lafiya kai aiki, matuka kana da ƙarfi kai aiki, sai ka koma kanka haka, wallahi ka rena kanka. Sannan lahira kuma za ka zama alama akan goshinka. Wani su abin ga magana cewa gobe kiyama wanda bai kamata su yi roko ba, wanda bai kamata su yi bara ba, wanda bai kamata su yi kan mutane suna neman kuɗi suna da lafiya, wai gobe kiyama za kwara nama huskan su a aje kan goshi su haka. Wanga shi ne farkon alama a gane shi gobe kiyama. Bayan Allah mu ji tsoron Allah, kar mu koma da bara da roka kamar wannan aikin musulunci. Hal ya kai wani dan uwan arne, mu da shi muna cikin lore za mu gari, muka kai masallacin chief imam cikin gari, she gani yan bar na zo ne aka ana zo ne. She ce ha Alhaji bari tambaye ka, baran nan da aka yi nan ban jin abin ga yaren da kyau balai shi she shi cikin Hausa wato rokan nan ake zo nan musulunci ya yarda da shi ko? Sai subhanallah. Awo wai shi na ta ma musulunci, shi na ta ma halali cikin addinin musulunci. Arne ma ke faɗi haka. Ka gani mutum na da lafiya, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka komi, ya fi ka kyau, shi ya zo yana sai wajen arne, wurin su ma wajen arne ma suna bi suna bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiga cikin Magas ka duba, a shiga cikin kasuwan nan a duba, a cikin zongon nan a duba, musulmai wanda ke sallah salawatul khamsa yana yawo da lafiyar shi da ƙarfin shi, hatta ma ana zuwa wajen arna ana bara, arna suna sine su, suna kyaman su, addinin haram ne. Wanda ke da lafiya da ƙarfi je na bara. Ba daidai ba ne. Amma mun koma shi kamar addinin aiki. Bayan Allah mu ji tsoron Ubangiji. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Wanda dukan da yana yin wannan, ya sani kamar yana sere mutuncin shi, yana sere girman da Allah Ubangiji ya bashi, yana bata kanshi, yana bata yayansa. Bayan Allah, yi tsoro Ubangiji Allah. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rubuta ya ce, mutum ka je ka yi bara, alhali kana da lafiya. Ya ce, li an ya'khudha ahadukum hablahu fayatatibu ala zahrihi khairu lahu min an yatiya rajulan fayas'aluhu a'tahu aw mana'ahu. A cikin Bukhari. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutum ka shiga cikin daji, ka doka wukanka da ijiyanka, ka je ka yanka itacuna ka daure, ka kawo cikin market ko bakin hanya kana sere, ka samu halalinka, wai ya fi maka alkhairi ka je kana roƙon mutane in ma a baka ko ba a baka. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, ya sa ya kamata mu yi tuba. Wasu yin wannan, masu yin wannan su yi tsoron Allah, su komo cikin hankalinsu, su gane lafiyan da Allah ya baka gobe kuma Allah zai tambaye lafiyan da baka mai kai da shi. Lafiyan da Allah ya ba mu gobe ka zai tambaye mu me kai da lafiya. Idanu da ya baka gobe zai tambaye ka me kai da idanu na baka. Hannayen da ya ba mu gobe zai tambaye mu. Kafafuwan da ya ba mu gobe zai tambaye mu. Ilimin da ya ba mu gobe zai tambaye mu. Kudin da ya ba mu gobe zai tambaye mu. Bayan Allah mu sani wannan gobe kuma an yi wannan aiki. Bayan Allah da muna ce aiki musulmi ya aiki, ba mu kada ka ce mu aiki ba. Annabawa da kansu sun yi aiki wanda suka fi mu da komi gaba ɗaya ma wallahi sun yi aiki. Annabawa sun yi aiki da mu da mun ce ba mu aiki, To ana faɗi muna annabawa da kansu yi aiki. A cikin annabawa za mu yi magana kadan. Wai Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam ya yi aiki. Annabi dungun, wani aiki Annabi Nuhu ya yi? Ko ya sani aikin shi kafin annabi. Yau ka ce masa samari yau zai je yi wannan aiki, ya ce kai, ka rena shi, ka zage shi. Kuma aikin halali ne, aikin yana cikin annabawan da suka yi wannan aiki. Annabi ya kamata ya zama kowa yana kawo na bashi, amma bai zama ba. Aikin kafin Annabi Nuhu ya yi. Ya yi aiki, ma'ana yana gwada kuma ashe ya kamata mu kai aiki, domin addini ya horo mu da aiki. Domin addinin mu bai so mutum da bai aiki, bai so mutum da bai da ƙarfi, bai so mutum da ke da rauni. Addini na neman mutane masu himma a tanyan addini Musulunci, a tanyan marayu, a gina masallatai, a yi aikin kirki. Wannan mutane addini ke nema. Addini Islam bai so mutane ba su aiki. Bayan Allah, Annabi Nuhu ya yi aiki, aiki kafinta ya yi. Me yasa zan yi wannan ya ce ya zama mana wani kunya? Amma mutum bai jin kunya roka, bai jin kunya bara, amma yana jin kunya ya koyi aikin kafinta misali. Ka gani wanda muka kai? Kuma aikin halali ne. Bayan Allah, ba lokaci da yawa, mu koma mu duba Annabi Yakub alayhi salatu wasalam. Annabi Yakub wani aiki yake yi? Annabi Yakub yana aikin kiwo dabbobi. Kiwo dabbobi yake yi. Alhamdulillah, yanzu zongo, alhamdulillah, muna da dawa da yawa, kiwo dabbobi, masha Allah. Suna nan da yawa, suna aiki, amma ba su da yawa ne. Ana aiki dabbobi, sallah yake haka, ka gani ana fitar da raguna, shanaye, ki samu halali, suna nan, yana da kyau, Allah ya sa musu albarka. Bayan Allah, Annabi Yakubu alayhi salatu wasalam ya yi aikin kiwo dabbobi yake yi. Mun fi Annabi Yakubu ne? Bayan Allah, mu koma mu duba Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya yi aiki, ya zama minista, yana aiki a cikin Masar, ya yi aiki. Mun yi aiki jama'a, annabawa sun aiki. Haka kuma ana ba labari Annabi Idris alayhi salatu wasalam ya yi aiki. Wani aiki Annabi Idris ya yi? Aikin shi tela ne. Tela. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana da ban takaici. Wangan nan ya sa na tuna. Muna nan wangan unguwa kamar shekara 2 ko 3. Muka ce samarin da ke neman aiki, ga landlord Shaibu yana aiki, yana dunki, dunki mai kyau, ko ya san shi gonga. Ga Umar Tila yana nan yana dunki. Muka ce samarin unguwa wanda ke so ya koyi dunki je ya koyi, mun biya kuɗi free. Bayan Allah, wallahi ba mu samu mutum guda ba. Mutum guda ba mu samu ba unguwa nan ga. Mutum guda ba mu samu ba. Je ka koyi aiki free, mu mun biya. Annabi dungun aikin shi ne dunki. Sai ka ce ba aiki. Mun ce a je a samari zai koyi wajen Umar, wanda ya je wajen Shaibu, mun biya, ka zama gobe, kai kuma ka zama mai dunki, kana samu halalinka, wannan ya tare ka da miyagun aiki. An kiya. Bayan ba wannan ba, mun sai abubuwa abin da ke dokan kaya, muka aje bisa nan wajen masallacin ajiye mai gishiri. Na ba Malam Hussein, wanda kowa san shi, muna gwada karatu nan. Muka ce Malam Hussein, wanga mashin ga muna nema a ba yaron zongo, yana aiki da shi ya samu abinci kuma ya yi wai kamfe. Ba mu samu ba, almuka muka ba arni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na sayi wannan mashin, ba wai wani zai zargi ba. Malam Hussein na nan. Muka ce mashin ga, ga ruwa na sayar, ga store, ya ajiye mashin a wajen store, yana dokan ruwa yana sayar, ya zama wai kamfe ya biya, zama nashi gobe shi kuma ya samu halalin shi. Ba mu samu ba, ya zama kan 1 month aka kana ce ba samu ba, arne ya doki ya kare ya sai sabon moto. Bayan Allah. Sai yanzu ana zo ne wai ba kuɗi, ana bara, ana rayu, Musulunci bai ci gaba da wanga. Wanga ba daidai ba ne, bayan Allah. Muna so mu je Turai, ba haramu ba ne. Amma idan baka je Turai ba, ku yi aiki wani abu sannan ka je Turai.
Ba haramun ka je Turai ba, wallahi Turai kuma ana aiki ne. Idan ba ka tun fara yin nan ka je Turai kai aiki. Mu sani wannan. Turai kuma ana aiki, ana gajiya, ga sanya, ga sunan a tambayan Turai. Wanda suna wankan gawa ne, amma nan ga ya ce bai wanka gawa. Wani suna shara, nan ga ya ce bai shara. Wani suna malam ba kyau. Ana ban sakan jiya, wata tana Turai, mun suna aiki da take yi, tana wankan sofuwa da Turai. Mace. Tana yi mata komi, ta yi boli a yi mana gafara, ta share, ta yi bahaya, ta share, ta wanke kaya, ta yi, ta yi, ta yi. Wai ran da matan ta bar duniya, tsohuwan ta bar duniya, matan ga tana kuka. She muna tambaye wani kuka take yi, yanzu ba kukan mutuwa matan nan ba ne, muka kaman aikin ta ya kare, ba ta samu kuɗi. Amma da nan an ce ta yi wannan aiki, ta ce kai, kai baka da lafiya ne, baka da aikin da za ka yi sai wanga. Bayan Allah, aikin suka yi kenan, amma ba haramun ba ne aikin, amma dole muna nan. Yi wani abu, ran da Turai ya buɗe maka, alhamdulillah. Ran da Turai ya buɗe, alhamdulillah, ba laifi. Amma muna zo ne wai za mu je Turai, ba aiki, ga carpentering, ga mason, ga shi nan, she muna zo muna roka. Rokan kuma yana bata mutuncin mutum. Roka ba halali ba ne. Yasa bayan Allah ya kama mu ji tsoron Allah. Annabi Idris yana aikin dunki. Maluma suka ce a cikin dunkin nan ma lokacin ai ba mashin ba ne. Zare ne ana aka, ana aka, yana duka kuma yana ibada. Yana duka yana ibada. Yana duka yana tasbihi. Kuma wannan lokacin nan ba mutum kirki cikin duniya ya kai shi. To shi ne annabi Allah. Amma yana aiki. Bayan Allah me muke yi? Ba lokaci da yawa, bayan Allah mu koma mu duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya yi aiki, ya kiwo dabbobi shekara guda, guda, guda 10. Bayan Allah, Annabi Musa wanda ke magana da Allah direct, yana magana da Allah banda bai ganin Allah, amma yana magana da Allah kamar muka gina muna magana. Amma yana aiki, da ya ce Allah ba ni kuɗi duniya duka, ya bashi. Amma yana aiki. Mu koma mu duba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, overall boss kenan. Mu duba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana zama, yana da an ya ce Allah ka bani duwatsun Makka ga duka zama gold nawa ne. Sokin da auren Allah. Amma bai yi haka nan ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin yartaka ya ce shi yana kiwo dabbobi, yana karɓan wani abu wajen mutanen Makka yana ci. Yana aiki. Bai ce ya zama shi annabi ne da ya kamata a kawo sahabai a je ana aiki, ana kawo mai. A'a, a cikin manyancin shi ya yi business, tijara da Nana Khadija. Kowa ya sani. Ya je yana dokon kaya, Nana yana ba shi kaya, ya doko ya je da shi, ya sayar, ya zo rabon shi a bashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wannan. Bayan Allah, shi me mu muke yi? Bayan Allah, me muke yi? Wannan duka yana gwada kuma aiki wajibi ne a cikin musulunci. Aiki kuma ibada ne. Bayan Allah, idan muka kare, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce, Annabi Dawud alaihi salatu wasalam, shi kuma ya yi aiki, yana aikin karafe. Shi ya fara muna aikin karafe da muke yi yanzu. Da ƙarfin shi, da annabtakan shi, kuma shi sarki ne, amma bai zama ba a yi aiki a kawo mai ba. Ya tashi yana aiki. Bayan Allah, ba lokaci da yawa. Sun yi aiki, suka duba musulunci, har addini mu ya sai yau. Amma yau ga mu nan, mun ce ba mu aiki, muna zaune, mu yi rauni, ya sa ba mu yi komi. Yanzu ko za a sai tabar masallaci ba sai an gira Larabawa. Ai Allah, ga masallaci muna fama, ba mu yi. Gashi nan, muna fama. Yanzu ana neman taimako a yi masallaci ma malam. Idan ce fi sabilillahi, ka gani kop cikin konkon, kop 1 cedi, 1 cedi, 1 cedi. Ba kuɗi, gaskiya ba kuɗi ne. Inda akwai shi an bayar, amma ba mu yi aiki ba, ya za mu samu kuɗi? Bayan Allah, shi magana.
Ba mu aiki ba mu samu kuɗi. Mu yi aiki, mu tanyi addinin Islama, mu yi aiki, mu gina masalatayya, mu gina schools na musulmai. Yau yaranmu suna schools arna, ana damu su je muna fada. A'a, me za ka yi fada? Wani shi ya je ya buɗe international school shi, sai kai ka zo kana fada wani. Me kake fada? Kai kuma je ka yi naka mana. Ina kuɗi za ka yi? Wanda suka yi na ya suka yi? Ya sa bayan Allah ya kamata mu yi aiki. Ya kamata mu yi aiki. Aiki na da muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ce, ma ba'asa Allahu nabiyyan illa ra'al ganama. Wai ba taba an samu annabi ba face ya kiwo dabbobi. Fa qala ashabuhu, sahabbansa suka ce, wa anta ya Rasulullah, ke kuma ya kai manzon Allah? Yace, na'am, kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makka kama amara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wai na kasance ina duba dabbobi ma mutanen Makka akan ina neman, ina karban wani abu wurin su, ina amfani da shi. Ya sa wanga yana gwada ya kamata mu yi aiki. Ya kamata mu yi aiki. Haka kuma ya yi tijara da na Khadija kamar kan da muka faɗi. Bayan Allah, ya kamata mu yi aiki. Wai wanga duka yana gwada muna kamar kowane aikin halali, kowane aikin halali bawan Allah ya kamata ka yi. Kowane aikin halali, ko da kwasan bola, ko da kwasan bola. Yau muna da wadansu, alhamdulillah, sun fahimta addini, sun fahimta rayuwa, suna da moto, suna yawo, suna kwasan bola dakunan mu, gidajen mu, muna kallon su. Muna zo muna duban su, muna musu dariya. Wallahi sun fi mu wurin Allah girma. Wurin Allah sun fi mu. Idan aka za mu saura, muna zaune da lafiyar mu, sai roka, sai bara. Wanda ke kwashan bola, musulmi da ibada, gobe wurin Allah ya fi ka. Ya fi ka. Mu duba dan wayen mu, Zabarmawa da Gawo-gawo, Allah ya musu albarka da yawan su. Duba abin da suke yi. Muna zuwa beji su, muna duban su. Suna yawo haka, muna dariya. Suna aikin amana, aikin musulunci, suna neman halalin su. Amma muna zaune, wai mu yan gadi nan, mu yan Accra, ido mu ya bude, idon ka ya bude da talauci da wahala. Talauci da wahala ba daidai bane. Bayan Allah, ya kamata mu ji tsoron Ubangiji Allah. Ya kamata mu yi aikin kirki. Ya kamata mu yi aiki domin annabawa da kansu sun yi aiki. Bayan Allah, karshen hadisi, sai za mu tambaya juna cewa, idan mutum wanda ke aiki yana neman ya ci halali, ya ciyar da yayansa halali, ya duba iyayensa da halali, ya duba matansa da halali, wani abu ne wurin Allah yake, ya yake wurin Allah? Wanda ke aiki yana neman halalinsa, wani abu yake, wani matsayi yake da shi wurin Allah Ubangiji? Bayan Allah, fa an Ibn Umar qala, marra bihim rajulun fata'ajjabu min khalqihi faqalu, law kana fi sabilillah. فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن كان يسعى على أبويه شيخين كبيرين فهو في سبيل الله، وإن كان يسعى على ولد صغار فهو في سبيل الله، وإن كان يسعى على نفسه ليغنيها فهو في سبيل الله. رواه البيهقي في سننه. Wanga hadisi, dan Umar ya rawaito wanga hadisi cikin Sunan Baihaqi, yana ce, sahabai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaune, she suka gani wani mutum, gashi malam, suna mamakin shi da himman da yake cikin na neman taimako, na yin aiki. She suka faɗi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. She Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kaman, kun gani mutum ga aikin da yake yin nan, idan yana wannan aiki, wannan kai kawo, wannan carpentering ne, wannan mason ne, wannan driving ne, wannan aikin ne zai na yin shi saboda ya kula da babansa da ummansa tsofaffi, to a san kamar yana cikin jihadi fi sabilillah, yana cikin aikin fi sabilillah kenan. Ma'ana zai samu sakamako gaban Ubangiji Allah. She kuma ya ce, idan mai shi yana yin wannan saboda ya duba yayansa ba su da ƙarfi su yi aiki, su duba kansu, shi yana wannan aiki, to ashe da kamar yana aiki fi sabilillah. Ma'ana a cikin rayuwa da yake nan cikin fi sabilillah, aiki fi sabilillah kenan, yana cikin jihadin Allah kenan. Ya kuma ce, Idan kuma yana yi saboda shi da kanshi ya kiyaye mutuncin shi, ya duba kanshi, ya tare shi yin abubuwan da ba su da kyau, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai yana cikin aikin fi sabilillah. Bayan Allah, wanga na gwada kamar idan kana yin aiki saboda kana mai halalinka, kuma aikin nan aikin halal ne, wallahi lokacin da ka fita zaka ana zana maka lada kamar kana cikin jihadi fi sabilillah. Ana zana maka lada kamar kana cikin aikin Allah. Domin zaka je ka neme ka zo ka duba iyalanka da tsofaffinka. Ya sa bayan Allah lokaci bai ba mu yi magana da yawa. Abin da muke nema shine ya kamata mu sake halayenmu mu musulmai mafi yawa. Akwai masu ƙoƙari da yawa, suna ƙoƙari, akwai su, amma mafi yawa ba aiki. Samari da yawa ba su aiki. Wai Turai, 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 wallahi summa tallahi, wa ya ce maka to? Wa ya ce maka ke an zana maka ka je Turai? Wa ya faɗi maka? Wa ya ce maka? Ke da ka yi aiki ran da Turai ya zo maka gaban ka, alhamdulillah. Amma kana zo na Turai, alhali baka komi, kana so ka yi aure, me zaka da aure? Yau ya sa aure da yawa suna lalace. Ba yana duban mata, ba ya duban, ana duban yaya, ba ya duba su school, ba ya duba su makaranta, ba ya duba yaran kuma suna lalace saboda baban bai da ƙarfi, bai aiki. Jama'a, ba daidai ba ne. Jama'a, wanga ya kamata mu sake. Muka kana da rai da lafiya, wallahi aiki. Ko kan bola, wallahi je kana kwashe bola, kana sai kana karɓi kuɗi, wallahi ya fi maka alheri zaman banza. Ya fi maka alheri kana yawo kana roƙon mutane, kana bata girman ka gaban mutane, kana bata girman ka gaban yara da arna. Musulmai ba aiki muke ne ba. Annabawa sun yi aiki, kuma Allah ya ce mu yi aiki. Aiki wajibi ne mutum ka yi aiki, mutum kana da rai da lafiya. Amma idan baka da lafiya, ya zama dole ka yi roka, ba laifi. Amma wanda Allah ya baka lafiya, hannunka na nan, kafanka na nan, idonka na nan, ka yi kai aiki, bawan Allah, yi aiki. Idan kana so Turai, ba laifi, yi himma kana aiki. Abu biyu, in ma Allah ya maka buri nan, wallahi ko an ko maka Turai baka zuwa. Akwai da yawan nan wallahi ko ka ba shi Turai shi bai zuwa. Kaji ya je Turai, ya je visit ne, kuma nan ga ya zama yayi kuɗi. Wace maka baka zama, baka kuɗi sai Turai? Kuma sai Allah bai baka Ghana ba, idan Turai zo kuma ka je, kana da girman ka gaban mutane, kana da girman ka wajen yayanka, kana da girman ka wajen matanka, ya fi alheri. Amma kan da muke zaune yanzu, muna zaune ba mu komi. Wannan wallahi ya bar mutum ka gamu da Allah ba kan da kai so ba. Bayan Allah, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ji tausan mu. Allah bai jin tausan ka sai ka ji kanka. Allah ce, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aka ce, Allah ce bai sake mutum cikin halin da yake. Bai sake ka, kana zo Allah bani kuɗi, Allah bani kuɗi. Ka je ko cikin Kaaba, wallahi kuɗi bai soko. Ko cikin Kaaba, kuɗi bai zuwa. She ka tashi da aiki, she jalla wa ala ya sa albarka cikin aiki. Aka horo mu. Allah bai yi kuɗi na fito bisa ya faɗi ba, ba daidai ba ne. Ya sa zama da muke zama, wai muna gida mu je Turai, a'a, ba, wannan ba daidai ba ne. Mu tashi muna aiki kadan kadan, wanda Turai kai ka je. Wannan yafi. Amma muna zaune, malam, wani ya zama zaman nan shi ke kawo mutum shaitan ya shige ka. Ka je ka yi barna, ka je ka yi abin da ba ka so, kana zo yunwa na jinka. Eh mana, yunwa na jinka, ya kamata ka ci abinci. Kana so ka haye daki. Kana so ka yi aure. Kana so ka sa kaya masu kyau. Kana so ka ci abinci mai kyau. Kuma ba kuɗi. Sai ka ga na wani, dole shaitan ya ce doki. Kan ka je ka samu sabon Allah. Kuma ga lafiya, me za ka yi da lafiya na Allah ya baka? Ya sa bayan Allah ya kamata mu sake hali, mu gyara kawunanmu, mu gyara unguwanninmu, mu gyara addininmu, mu da kanmu za mu gyara addininmu. Mu gina masallatayyanmu mu da kanmu. Idan muna cikin gina, Balarabe ya zo ya ba mu, alhamdulillah. Idan kana cikin aiki dabara, wani zai kara maka, alhamdulillah. Amma kana zaune wai sai dai brother ka ya zo ya baka sannan ka ci, sannan ka duba yayanka, bai yi. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
استووا واعتدلوا. A gyara safu, a daidaita safu. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. اللهم أنت السلام.